Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu da za mu ɗauka wanda shi ma mai dogon zango ne. Kamar yadda shirinmu na baya ya gabata, mun yi full training akan menene mini importation da ma har yanda zaka bi ka je ka siyo kaya da har yanda zaka shigo da su. Duk mun yi muku bayani akan wannan, wanda mun yi complete video aƙalla wajen guda bakwai ina jin akan mini importation, wanda wannan hanyar zaka samu kuɗi sosai da ita. So wannan tasha tamu a wannan take koyarwa kenan. Idan ta ɗauko za ta koya muku abu, za ta yi shi ne tun daga farko har ƙarshe, har ka fahimci menene wannan abun. To kaga ya rage naka kuma kaga cewa wanne kaga ya dace da kai, wanne zaka yi. So insha Allahu a wannan series ɗin kuma da zamu yi, za mu ɗauke ku step by step hanyar da ake yi domin a koyi graphic designing. Graphic designing hanya ce ita ma da ake samun massive income ta hanyar amfani da wayar Android, ba sai kana da kwamfutan ka ba, da wayanka ta hannu ta ishe ka kayi graphic designing ka samu kuɗi a online kana zaune a gida ba tare da kwamfuta ba. Wanda insha Allahu a wannan series ɗin zan ɗauke ku step by step yanda za a koya muku yanda ake graphic designing da yanda application ɗin ma da ake amfani da su, softwares ɗin da ake amfani da su wajen yin graphic designing. To okay, to a taƙaice dai wannan bidiyon zai zama kamar introduction ne na yin graphic designing ɗin, wanda idan ka biyo mu a cikin bidiyo na ɗaya, na biyu, har zuwa abin da ya sawwaƙa, shi ma za mu koya maka step by step hanyoyin da ake graphic designing. So a menene graphic designing da farko? Graphic designing hanya ce da take ba wa mutum dama wajen ya dinga yin designing ɗin wasu abubuwa, musamman irin su logo, irin su flyer da dai sauransu. Yanzu zan ba ku misali da su. Bari mu shiga cikin Telegram ɗinmu wanda zan baka misali da abubuwan da ake kira graphic designing. Okay, yanzu bari mu nemo wannan group ɗin. So wannan group ɗin idan na shiga, za ka ga abubuwa ne ga su nan mabambanta wanda ni na yi design ɗinsu da kaina misali. So ka gan su nan. Yanzu nan idan ka duba, logo ne, kun gan shi? Logo ne kala kala, gashi nan, kun gan shi? So idan ka sauko nan ma za ka gan su. Wannan logo ne shi ma, gashi nan, ka gan su? Logo ne na business, ga su nan. To ka gan su nan, ga flyer, ga su har irin wannan abubuwan. Wa'innan su ake kira graphic designing. So sai kai ta mamakin ya ake wannan abu, kuma hanya ce da ake samun kuɗi. Ka gan su nan, wa'innan abubuwan, kun gan su nan? To duk hanya ce da ake samun kuɗi da su kana zaune a gida ba tare da ɓata lokaci ba. Kun gan su nan, wa'innan abubuwan da kuke gani? To duk ni na yi su da hannuna cikin gwaji na koyon graphic designing ake yin wannan abubuwan. To kun gani? So ga su nan abubuwa mabambanta daban-daban, har su ga su nan VTU, ga su waye. To duk wannan abubuwa ne da ake samun kuɗi a online. Kun gan su nan, ga su nan. To kun gan su nan. To a taƙaice wannan shi ake kira graphic designing, wanda insha Allah idan ka biyo mu step by step zan nuna maka yadda za ka koyi ƙirƙirar irin waɗannan abubuwan cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, a free kuma ba tare da ka biya ko sisin kwabo ba, wanda shine ambition ɗinmu, domin mutane su samu ayyukan yi a cikin online da ake samun kuɗi, kai ma kar a barka a baya. So dai a taƙaice wannan shine ake kira graphic designing, ƙirƙirar wani abu domin a misali idan ka ƙware akan wannan harkar, za ka ga akwai irin su kamfanonuwa da za ka ga ana zuwa ana rubuta, ana yi musu wani design ɗin suna, ya kasance sunan yana yalƙi, yana menene. To duk irin waɗannan za ka ga duk graphic designers ne suke yi. So amma sai ka ƙware za ka iya wannan abubuwan da sauransu, kana da kayan aiki. So amma wannan shi ba sai kana da wani kayan aiki ba, wayarka ta Android kawai ta ishe ka. Yanzu akwai software da yawa da ake amfani da su wajen yin graphic design. Yanzu mu shiga cikin Play Store, sai in fara nuna maka su ɗaya bayan ɗaya, guda uku ko guda huɗu haka zan nuna maka su yanda ake graphic design da su. So abu na farko da aka fara graphic a matsayinka na ɗan koyo, kuma wanda wannan application da zan nuna maka na farko best application ne wanda ake amfani da shi. Duk wani graphic designer wanda ya ƙware a graphic designing ma yana amfani da wannan application, matuƙar da waya yake amfani, shine wannan. To wannan ba shi ba ne. Wannan application da zan nuna maka na farko shine sai ka rubuta Pixel Lab. Pixel Lab, Pixel Lab, kun gan shi nan. Wannan shine application ɗin Pixel Lab. Kana yin searching za ka ga wannan application ɗin. Kun gan shi nan, ga logo shi nan da rubutun P a jikinsa, kun gan shi nan. So wannan shine bayanan application ɗin, kun gan shi nan, kun gan shi nan yanda tsarin sa yake. So a wannan a taƙaice shine Pixel Lab, Pixel Lab. So idan ka shiga cikin ka ɗauko Pixel Lab, idan ka buɗe shi, zan maka introduction misali. Okay, so sai mu je yanzu misali, zan danna cancel. To kana buɗe cikin Pixel Lab, a wanda zai kawo maka kenan. Wannan ita ce fuskar wannan application ɗin na Pixel Lab. So menene amfanin wannan application ɗin? Amfanin wannan application ɗin yana da matuƙar yawa. Duk abin da kake so ka yi designing, ko ma menene, maybe kana son ka yi design ɗin logo, Ko kuma kana so ka design ɗin flyer, ko kuma kana so ka design ɗin banner, ko kana so ka yi design ɗin poster ko business card da dai sauransu, ko kuma irin su thumbnail, irin su a YouTube cover da su Facebook cover, Instagram cover da dai sauransu. To duk wannan abun zai matuƙar taimaka maka, da kuma shi ɗin nan shi kaɗai za ka yi design ɗin wannan abubuwan. To sai ka biyo mu a cikin bidiyon daga farko ƙarshe. Abu na farko shine kana shigo cikin shi kamar haka. Yanzu wannan da kake gani, ga alamar rubutun nan, an rubuta "new text". To kana taɓa shi akan haka, kai double click akan shi, zai kai ka guri kamar haka. To sai ka goge shi. Misali, ka rubuta duk abin da kake so ka rubuta. Misali, zan rubuta MB Tech. Misali, ina rubuta MB Tech, sai in danna alamar OK, ga ta nan a sama. So ina danna alamar OK, za ka ga a sorry, na dawo da rubutun MB Tech. Ina rubuta MB Tech, za ka gan shi nan, gashi nan rubutun ya zo ya yi appearing a nan gurin. Za ka iya jan shi duk yanda kake so kamar haka, iya dawo da shi gun da kake so da sauransu. Sannan kuma za ka iya canza wani rubutun kala. Ta yanda aka canza rubutun kala shine kawai za ka zo ka taɓa nan gurin. In ka taɓa wannan shi kamar haka, sai ka janyo, ka taho, ka taho nan, ga inda za ka ƙara masa size na rubutun. Za ka iya ƙara masa size, ko ka taɓa shi ka dinga taɓa wannan alamar plus ɗin ta nan gefen, ko kuma dai ka janyo shi haka. To za ka ta ƙara masa size ko ka rage, ko ka rage shi. Kun gan shi? Wannan shine yanda ake ƙara rubutu size. Sai ka danna alamar good bayan ka ƙara masa size ɗin kamar haka. So sannan ga fading ɗin nan, shi ma in ka taɓa shi, shi kuma kun ga aikinsa shine zai janyo maka rubutu ko gefe ko tsakiya ko kuma dai wannan ɗinsa. Kun gan shi nan, shi aikinsa kenan wannan yanda yake. So okay, to sai abu na biyu shine colour. Za ka iya canza wani rubutun kala duk yanda kake so. Kana so ya kasance fari ne ko baƙi ne ko blue ko ma ya ne, za ka iya canza masa kala. To wannan shine ita ma yanda ake canza kala. Sannan sai kuma abu na gaba shine texture. Texture shi ma hanya ta canza rubutu kala, amma shi amfaninsa shine, misali idan na shigo cikin nan, so abin da zan yi kawai sai in zaɓo wani hoto wanda yake mai background ne wanda nake so kalar ta kasance. Yanzu misali zan ɗauki wannan, ina so rubutuna ya kasance kalar wannan, to sai in zo in yanke shi iya yanda nake so yayi. Kawai sai in danna alamar good ɗin nan, za ka ga rubutuna ya koma kalar wannan ɗin nan. Kun gan shi nan ya koma kala haka. So shine amfanin texture ɗin nan. To sai abu na gaba shine idan ka zo, gashi nan opacity. Opacity, idan kana so ka ƙara rubutu quality ko ka rage masa haske, kun gan shi nan. Idan ka janyo shi baya za ka rage masa haske, idan ka ƙara masa gaba za ka ga ka bar shi a hasken sa complete. Kun gan shi nan. To shine wannan, shine texture ɗin nan, sorry, opacity. Okay, sai abu na gaba kuma da za mu yi shine akan gashi nan, shine bayan akwai rotating. Rotate shi yana nufin ka iya juya rubutu haka ko ya dawo duk yanda kake so. Misali shine rotating, kowa ya san meye rotating. Kana so ya kasance a haka ko wani abu haka makamancin wannan, to duk zaka iya yi da wannan hanyar. Okay, sai abu na gaba shine mask ɗin nan. Shi wannan mask ɗin meye amfanin shi? Shi amfanin sa shine zaka iya yanke wani gu a cikin rubutunka. Misali, kana so ya kasance ka yanke wani ɗan guri a jikin rubutun yanda zai ba da irin fashion dai haka da sauransu. Misali haka ɗin nan, to kana ɗan saita shi yanda kake so dai, zaka ta janyo shi ne sosai inda kake so ya yanke maka a jikin rubutun. Kawai sai ka danna wannan alamar. Kana danna shi, sai ka danna alamar good ɗin nan. Shikenan, kun ga ya yanke mun ƙasan rubutun nawa, ya yanke mun ƙasan rubutuna. To wannan shine shi amfanin sa wannan texture ɗin. Sannan okay, sorry, wannan mask ɗin nan kenan. Sai font ɗin nan. Amfanin font shine zaka iya canza rubutunka kala ya zama irin yayi manya manya ko ya zama ƙananu ko ya zama wani design. Kun gani, yanzu na canza masa ya ɗan koma manya manya. Kun gan shi nan, rubutun ya ƙara girma, ya zama manya manya. To wannan shi shine amfanin font ɗin nan. Shi kuma B ɗin nan da kaga an sa shine mai style ɗin nan. Shi kuma in ka taɓa shi ne zai baka dama ka kwantar da rubutun haka, kun gani, ko kuma ka sa masa alamar wannan a ƙasa, kun gani. To shi wannan shine amfanin sa. Shi wannan abu shine amfanin sa, zai baka dama kwantar da rubutu ko kuma dai ka sa masa line a ƙasa. Okay, to sai abu na gaba da za mu ji shine akwai cover ɗin nan. Cover ɗin nan shi kuma yana kwantar da rubutu ne. Misali, idan zaka yi logo musamman, ya fi amfani a wajen yin logo. Idan zaka yi logo, kun gani, yana kwantar da rubutu ne haka, ya sa shi yayi kaman sifili haka ɗin nan, kun gani. To yana sa rubutu ya zagaye wani abu ne haka. To kun ga wannan shine amfanin sa, wannan shi shine amfanin sa. Okay, sai abu na gaba kuma shine background. Shi kuma background za ka ƙara wannan rubutun. Ina so in sa masa wani background ne a jikinsa. Misali, za ka ina kunna nan enable ɗin nan, za ka kunna. To kun ga wani background ya fito a jikinsa. Za ka iya canza background ɗin kala yadda kake so ya kasance. Kun gani, kun gani. To shi wannan shi ma shine amfanin sa shi ma. Okay, so yanzu sai mu je na gaba, shine a right ɗin. Shi kuma zaka iya set, ina so ka dawo da rubutunka ne ya dawo in line.
Shi wannan shine amfanin sa, okay. Sannan akwai spacing ɗin nan, kun gan shi nan, shi zaka iya ƙarawa kana so rubutun naka ya kasance wara-wara, kalmomin su kasance wara-wara, ko kuma su ƙara girma, ko kuma kana so kayi separating ɗin word ɗin, kun gan su nan, su haɗe guri ɗaya. To shi ma shine amfanin sa wannan, okay. To dai da sauransu duk gashi nan. Shi kuma wannan stroke ɗin nan, shi kuma amfanin sa shine idan ka sa shi kuma zai ƙara rubutun ka yanayi ya kasance, kun gani, ya ɗan fito haka. Zaka ɗan iya caccanza masa kala shi ma idan ka so, kun gani, kun gani, zai iya sa rubutun ka ɗan yi irin jikinsa ya kasance da wani alamar background background a jiki da sauransu. Wannan shi ma aikinsa kenan. Sannan akwai shadow, shi kuma zai ɗan, kun ga, kun san menene shadow ai, zai ɗan sa masa inuwa ne rubutun, ya ɗan sa masa wata inuwa da zata ɗan rage masa quality ko kuma dai ta ƙara masa wannan, kun gani. To shi ma wannan shine amfanin sa a taƙaice kenan. So akwai ga su nan abubuwa mabambanta, kowanne akwai amfanin sa. Wannan 3D rotate ɗin nan shi kuma shine zaka yi rotating ɗin rubutun ka, kun gani, ya kasance haka ko ya kasance haka, kun gan shi, ko ya kasance a haka ko ya kasance a haka, kun gane. To shi ma shine amfanin sa wannan, kun gani, zaka iya jan shi duk yanda kake so, shi ma shine amfanin sa. Sannan akwai 3D shadow, shi ma zaka ga amfanin sa, shi ma shine zai ɗan sa rubutun inuwa shi ma, sannan zai rotating ɗinta. So shi ma dai to duk ga su nan, waɗannan su ne amfanin sa. So amma da farko ma ya kamata a ce ka san amfanin waɗannan gida-gidan na farko kenan. Na farkon nan shi amfanin sa shine a wajen da zaka canza background ɗin nan. Wannan background ɗin, duk da dai mutane sun fi yin amfani da shi, wannan background ɗin da muke yawo a kansa, kun gan shi nan. Idan kana so ka canza shi, ya zaka yi? Zaka iya sa wannan a gaba. Sorry, an kawo mana talla, kun gani. Zaka iya sa wannan ko ka sa wannan haka dai, ga su nan kala kala. To duk wanda ka danna akan waɗannan shine zai fito a ciki. Duk wanda ka danna akan waɗannan shine, idan fari kake so ma, gashi nan fari zai fito. Idan wannan ne, duk ga su nan, duk wanda kake so shine zai fito a nan gurin, kun gani. So duk wanda kake so, misali duk waɗannan ba su yi maka ba, kana so ka ɗauko na kan waya, akan wayanka background ɗin kake so ka ɗauko shi, to sai ka taho wannan gida na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗun nan, sai ka taɓa shi a kai. To sai ka janyo nan gefe, sai ka zo a nan gurin image ɗin nan, akwai background su ma a gurin, na rubutu ne, na paper ne, duk ga su nan, kun gan su, su ma background ne. So sai ka zo ka taɓa na biyun nan, from gallery ɗin nan, sai ka taɓa shi. To shi ma zai baka dama ka je cikin wayanka ka ɗauko background ɗin da kake so. Misali zan sa wannan background ɗin, shine a matsayin background ɗin da nake so. Kun gani, ina taɓawa kawai zaka ga wannan background ɗin ne zai appearing a matsayin akan shi zan yi rubutu na kenan, kun gane. To wannan shine amfanin sa. Sannan idan kana so zaka iya ɗauka da kyamarar ka, gashi nan, shi ma zaka ɗauka da kyamara. So wannan kuma cropping ne, zaka iya yanke wani gu idan ka manta kana so ka yanke wani abu a cikin rubutun, zaka iya yankewa. Misali ina so in yanke shi ya dawo nan nake so, sai in taɓa haka, kun ga shikenan, na canza masa kala, ya dawo nan gurin. Sannan ga transparent ɗin nan kuma, shi ma akwai amfanin sa, a nan gaba zan nuna muku. Sannan akwai colour. Colour shi ma kun gan shi nan, shi ma colour background ne, shi ma zaka iya canza ko ya dawo baƙin background ko jan background ko blue background da sauransu. To duk amfanin su kenan waɗannan. Sai mai amfani na biyun nan kuma shine wajen rubutu. Gashi nan edit ɗin nan, in ka taɓa zai kai ka inda zaka yi rubutu kamar yadda muka faɗa da farko kenan. To sai delete kuma zaka goge wannan rubutun ne gaba ɗaya. Sannan zaka iya taɓa text, sannan ka dawo ga copy nan. Idan kana so kai copy ɗin wannan rubutun, sai ka danna copy, sai ka zo ka ja shi, sai ƙara komawa gaba. Idan kana so ƙara copy ma zaka iya janyo. To dai haka shine amfanin sa. To front ɗin nan kuma meye amfanin sa? Shine misali idan kana so rubutun ka ya kasance a saman wani abu, a saman wani abu, shi ma shine zaka taɓa shi akan nan gurin, zai kasance a saman wani abu shi ma daban. Sannan shi kuma to back ɗin nan, shi kuma zai kasance a bayan sa, zai kasance a bayan wani abu na daban, shi ma shine amfanin sa. Yanzu bari in baku misali, bari in ɗauko wani abu haka in sa, in yi importing ɗin wani abu haka, sai in so rubutun ya kasance a bayan wannan abun. Misali na ɗauki ATM card ɗin nan, ko kun ga na sa shi a nan ko? To ina so wannan ATM card ɗin ya kasance a ƙasan wannan rubutun. Bari in ɗan gajarce shi haka, ɗan gajarce shi haka. Sai ina so ya kasance, kun ga yanzu an na yi haka ya rufe wannan rubutun, an na yi haka ya rufe wannan rubutun ko? To ina so wannan ATM card ɗin kuma ya kasance rubutun ne a saman sa ko? To sai in zo in danna to front ɗin nan, to front, to back ɗin nan, sorry. To kun ga rubutun ya dawo sama, kun ga rubutun ya dawo saman wannan ATM. Da a ƙasan sa yake amma yanzu ya dawo sama. To shi ma shine amfanin sa. Wannan dai a taƙaice yanda ake amfani da shi kenan wannan abubuwan. To duk ga su nan abubuwa ne, ga shape nan, idan kana so ka ja shape, kun gan su nan shape kala kala, kun gan su nan shape ne kala kala, ga su nan, wanda sai ka zaɓi wanda kake so zaka yi amfani da shi.
Idan ka ɗauko mai wannan alamar sifili ɗin, gashi nan, za ka janyo shi inda kake so ka bar shi. To gashi nan, shi ma shine amfanin sa. Sannan daga saman nan, wannan abubuwan, alamar plus ɗin nan, ita ma za ta baka dama ne ko ka sa text ka yi rubutu, ko ka ɗauko date, ko ka ɗauko stickers ko shape, ko kuma ka ɗauko daga gallery ɗin, ko kuma ka yi drawing ɗinta da kanka. To shine amfanin sa suma. Shi kuma wannan alamar, ita kuma wannan alamar kibiya da ta yo baya, ita kuma tana dawo da kai baya ne, ka goge wani abu da ka dawo baya. Misali, kun gani, duk za ta goge min abubuwan da na yi na rubuta. Shine amfanin ta ita kuma. Sannan wannan alama ita kuma, idan ka ja ta, ita kuma take baka dama kai zooming ɗin abun, kai zooming ɗin rubutunka. Kun gani, kai zooming ɗin rubutunka ya dawo ya cika fuskar waya. To wannan shine amfanin, sai ka danna zai koma. Sannan shi kuma wannan iya baka dama ne ka saita wani abu. Yanzu misali za ka yi irin kamar za ka ƙirƙiri irin littafi ko wani abu haka, zai baka dama ka zo nan ka yi rubutunka, ka cike kamar nan ka yi rubutunka ma, ka ciccike duk abin da kake so. Shi ma zai baka wannan damar ka saita. So sannan ga wannan, shi kuma wannan amfaninsa shine idan ka yi rubutu kana so rubutun nan baka so ya motsa daga inda yake, sai ka danna alamar wannan makullin haka. So kana danna alamar makullin nan, shi ma shi zai baka dama, kaga rubutun nan ba zai motsa ba. Duk abin da zaka taɓa nan gun, sai ka dawo har ka cire wannan makullin, sannan zai baka dama ka ja rubutunka yanda kake so. Kun gani? To wannan shi ma shine aikinsa. Sannan a wannan alamar kuma ta nan, ita kuma idan ka gama, ga ta nan alamar a sama, idan ka gama yin aikinka, to ita kuma za ta baka dama ka zo ka yi generating wani abu. Misali ka yi saving ɗin hoton. Kun gani, za ka yi saving ɗin hoton as a image, za ka yi selecting ɗinsa wanda kake so, ko kuma ka save ɗinsa a matsayin project. Menene a matsayin project? Shine idan ka dawo nan gida, ga wasu nan an sa my project. To duk wani design ɗin da na yi nake so bana so ya ɓata, zan gan shi a nan gurin. Ko da nan gaba ina so in ƙara yin gyara akan shi ko wani abu, zan zo in gan shi a nan gurin. To wannan shine amfanin sa. Okay, sannan idan ka taɓa wayannan alamomin kuma, ga su nan wayannan, ga su nan three dot a sama, shi kuma shi zai baka dama ka ɗauki hoto ko daga gallery, ko kuma ka mai da shi full screen abin naka, ko kuma ka yi using image from gallery, ko exporting image, ko image size. Wannan abun yana da matuƙar amfani. Image size shine zai baka dama ka yi selecting wannan abun, ka zaɓi a custom kake so, ko kuma profile picture, ko YouTube channel banner, ko YouTube thumbnail, ko Facebook cover art, ko kuma Google Plus cover photo, ko Twitter head size da sauransu. Duk zaka zaɓi wanda kake so. To dai wannan a taƙaice shine inda ake amfani da application ɗin nan na ita wannan Pixel Lab ɗin. To zan zo kuma za mu ƙirƙiri wani abu nan gaba, za mu yi creating wani abu wanda zai making sense a cikin abu. Ina fatan kun fahimta. Ku biyo mu a cikin bidiyo na gaba.